Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Za ku saurari tafsirin Alkur'ani daga bakin Dr. Adam Muhammad Kankarofi, wanda yake gabatarwa a masallacin da ke kan titin Sokoto Road, Nasarawa GRA da ke jihar Kano. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai ladan ga iyayen wanda ya ɗauki wannan nauyin tafsiri, sannan ya sanya albarka a kasuwancinsa baki ɗaya, ya ba mu zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. Mu yi sauraro lafiya.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد الهادي الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Allah ta'ala ya ce wa ma yastawi al'ama wal basir, da makaho da mai gani ba za su yi daidai ba, wala zulumat wala nur. Alga ta malam, wala zulumat wala nur. Hakanan dukkan kafirci da hasken imani ba za su tafi daidai ba. Wala zillu wala harur, da zafi, wato ainihin inuwa da zafi ko kuna ko rana da inuwa ba za su yi daidai ba. Wa ma yastawi al-ahya wal amwat, da wayanda suke al-ahya da al-amwat matattu ba za su yi daidai ba. Inna Allah yusmi'u man yasha, Allah shi ke ganar da wanda ya ga dama, ya ji da shi abu ya karɓa karɓa ta addini. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, wayanda suka mutu sun mutu sun tafi sun je ga Allah, kira ga Allah dan ka dawo da su kan layi ba zai yiwu ba. To haka nan wayannan arnan sai wanda Allah ya ga dama, wanda ke kan tsari na shirya da Allah iya da zai shirya sai ya shirya, ragowar ƙara bazama daji zai yi. In anta illa nadhir, kai dai ba kuwa ba ne sai mai gargaɗi, kai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama. Inna arsalnaka bil haqqi, Allah ce mun aiko ka da gaskiya, shine alqur'ani da shari'a, bashiran wa nadhiran, mai albishara mai gargaɗi. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma face mai gargaɗi ya ratsa ta ciki, an aiko musu wanda zai ce su yi su bari kuma su bari, ko su yi ko su kada su yi. Allah ta'ala ce wa ma yasaul a'ma wal basir, da makaho da mai ido ba za su yi daidai ba. Musulmi wanda ya da Allah shine mai ido. Dama Allah ya halicci ɗan adam madda guda biyu. Madda ta farko gangan jiki, ta biyu ruhi. Su suke haɗuwa su yi mutum. Idan ga mutum Ba rai ba magana. Idan ga rai ba mutum, ina ɗan adam yake? Ba magana. Sai sun haɗu su su biyu, ran mutum da abincinsa, gangar jiki da nata abincin. Gangar jiki ya yi mata wanka, a shafa mata mai, a ci abinci mai kyau, a sha ruwa mai kyau, a kwanta a yi bacci a huta. Duk wani abin da yake buƙata, a je asibiti, a je ina ne, a ba wa gangar jiki, an ba ta lata abin take nema. To abu na biyu sai ruhi. Shi kuma tun da Allah ya yi shi, abincinsa shi kuma imani, wal amal salih, da aiki na gari, sallah, azumi, zakka, sada zumunci, kyautata iyali, faɗar gaskiya, cika alkawari. Wa'annan su ne shi kuma abincinsa. To sai ɗan adam ya kasu guda biyu: akwai wanda ya fahimci haka, akwai wanda bai fahimci haka ba. Mu musulmi mu ne muke ɗauke da nau'i guda biyu: muna ba gangar jiki abincinsa, muna ba ruhi abincinsa, shine addini. Mafi yawan mutane suna neman su ji daɗi a duniya, amma sai ka sun kasa jin daɗin. Saboda me? Ɓangare ɗaya suke kula da shi, shine ɓangaren gangar jikinsu. Za a shafa mata mai, su ci abinci, su kwanta inda suke so, amma ruhi ba shi da abinci. Sai ka tadda su cikin kunci, kamar an ce su hau sama ba tsani. Yawa yawan mutane, duk wanda baya ba ruhi abincinsa, to a makaho yake. Domin me? A ɓangare ɗaya ke tafiya, a makaifa. Duk duniya ba wanda ya fi turawa jin daɗin rayuwa, ba wanda ya fi sanin rayuwa, ba wanda ya fi su tanadinta, ba wanda ya fi takidinta. Duk abin da zai sa ɗan adam ya huta, bature ya yi ƙoƙari ya yi shi, amma ba wanda yake cikin ƙuncin rayuwa irinsa. Domin me? Ba ruhi, baya ba wa ruhi muhimmanci, bai ma san shi ba, bare ba shi nasa abincin. Ashe kaga rayuwa haf yake yi, rabi yake yi, don haka shi da daɗi sun yi sallama. Amma kai musulmi, kai ne kake da kaza, kake da kaza, kake da kaza, kake da kaza, kake da kaza. Kullum nakan ba da misali, wallahi tallahi gani kake baka da kuɗi kana cikin matsala, ko baka samu abu kaza ba kana cikin matsala. Amma daɗin rayuwa da kake ciki da jin daɗi da warkajami da kake yi, da wani zai gano daga cikin arna ya biya ka ya karɓa, sai ya biya ka ya karɓa. Abu na biyu, ba a farillai ba ma, ɗauki nafila. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya kwanta bacci, shaidan sai ya zo ya masa kulli guda uku a ƙeya a ka. Idan ya tashi da farko ya ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur, kulli ɗaya sai ya kwance. Idan ya yi alwala, ɗaya kullin sai ya kwance. Idan ya yi sallah nafila, rago kullun sun kwance. Sai ya wayi gari, in ji ma'aikin Allah, yana nashiɗan, mai jin daɗin rayuwa, ko da ba shi da ko ɗari, ransa a kwance. Wannan fahamin ko gobe ka jarraba shi, wallahi za ka gani kai kanka da kake tashi ba wani abu ake ba dai, iyayen da ka ɗan motsa kai ɗan shafa'i da wuturin nan da daddare, da ran da bacci ya ɗauke ka baka yi ba, sai ka ji waccan ranar ta fi maka auki, ka fi jin daɗinta, ka fi walwala. Saboda me? Ka ba Allah a ciki, ka ba abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ka ba wa ruhi abincinsa. Karatun Alƙur'ani, wallahi ba wanda ya san zaƙinsa sai mai yinsa. Salatin Annabi da ambatan Allah, wallahi wadhkur la, ba wanda isan zaƙinsa sai mai yi. Dan me? Yana cikin wata rayuwar da ba zai iya kowa bayanin ta ba. Ibn al-Mubarak, Abdullahi ibn al-Mubarak, ɗaya da cikin tabi'ai, abokin Ahmad bin Hanbal, ya ce wallahi da sarakuna sun san daɗin da muke ji mu almajirai, ko in ji shi ka ce su malamai, da sai sun yaƙe mu su ƙwaci wannan abu. Ka buɗe wannan ka ji daɗi, ka karanta Alƙur'ani ka ji daɗi, kai abin azumin nafila, ka sha ruwa ka ji daɗi, kai kaza ka ji daɗi, ka sada zumunci ka ji daɗi, ka ɗau kuɗi ka ba mutum ka fi shi jin daɗi, domin ka yi abin da Allah ya ce ya yi, kuma kana tsammanin Allah ya karɓa, Allah zai maka sauyi na alheri. Duk wanda yake yawace yawace, ga mutum Kana kallo ko a musulmi wanda yake ɗauka yawo a duniya shine jin daɗi, me yake kan masa? In ka tambaye shi, daɗin yake ji? Yau shine ya bi wancan gari, shine da wancan banifiya, shine da wancan kaza, shine da bahaushiya, shine da kaza, daɗi yake ji kuma ransa ya kwanta. Amma wanda ya zauna a gidansa ya nutsu ne abin da Allah ya bashi ya karɓe shi a haka, in ka auna jin daɗinsu za ga da walwalarsu da annashuwarsu ba iri ɗaya ba ce. Giya, Allah ka kiyaye mu. Na wani yake bani labari da daɗewa tun lokacin Shagari, ya ce kaga giyan nan, wallahi malam azaba muke sha muna sha. Wallahi wani lokacin inda kasan za a yanke mun makogwaro haka nake ji, wuski yake sha mai ƙarfin doki irin White Horse ɗin nan. White Horse, eh, ya wani miƙe dokin ko fari haka. Ita wancan dan lalata ma aka ce Guinness is good for you. Allah ya taimake mu yanzu ba a tallan giya a garin da kafcecen allo ne, wai "Guinness is good for you", ga tana kun fafaki. To duk neman daɗi suke nema da sa'ada da rayuwa da arziki, amma sun manta sa'ada da arziki tana cikin addini. Allah ka bamu. To duk wanda bai ɗau layin addini ba makaho ne, wallahi makaho ne. Bacci yake da ido ɗaya, tafiya yake da ido ɗaya, tafiya yake da ƙafa ɗaya da hannu ɗaya, ya zai balance? Allah ta'ala ya ce ba zai yiwu da mai gani da makaho su daidai ba, wala zulumatu wala nur, haka dukkan kafirci zuwa hasken imani ba za su yi daidai ba. Kullum dai ba za mu gushe muna bayanin jahiliyar Larabawa, kaga hauka irin nasu, yawan kashe-kashe, yawan shan giya, yawan caca, auren mata 100, mata guda 100 na mamajo, mata 100. Sannan bayan wannan kaga mutum ya gaji matar kakansa, ya gaji matar babansa, ga tasa ya ji ya da su. Allah sai da zo kaba doka ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabilan. Allah ya ginda ya layi ya shata boda sannan ka samu lafiya. Mutum ya auri kanwarsa dan kwado, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ko ubansu ɗaya ko uwarsu ɗaya. Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna wa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salafa inna Allaha kana ghafurar rahiman. Duk suna wannan kwaɓaɓaci ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya aura, uwarsu ɗaya abin nan, a ɗauko wannan uwa ɗaya haɗa su kishi, ƴar agolansa ita ma wannan yana so, an shayar da su nono har ma gaza. Kuma muka ce mutum ɗaya ne za ka yi masa laifi, laifi za a yi masa ya je ya kashe garin, ya toye garin. Wai shi an kashe masa mutum, kuma wai dama yana haƙon zuciya, wai bai rama ba. An kashe masa yaro ɗaya, amma ya je ya cinna gari gumin wuta, ya yanka mutan garin maza da mata, ya ebe musu dabbobi, ya ƙona garin, kuma ya dawo yana huci, wai har yau bai rama ba. Ban da jahiliya na zaka samu wani. Sannan mace ba ta da mutunci, ba a bata kwaza, ba a bata gado. Sun ce tunda ba ta iya hawa doki, ba ta iya yaƙi, ba za a bata ba. Ga abin da 'ya'ya mata da rai, wa idal mau'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat, abin ne ta da rai tana ji tana kallo. Kuma a kafa wata sharadi, idan kika kuma haihuwar 'ya'ya mata to da ke za a haɗa a kai ta can wani guri a jefar, sunanta mi'inas, sha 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 ce, ba ta haihuwa komai sai mata. Wannan fa shine al'adarsu. Kar ka tambayi labarin Yahudawa wajen cin zali, wajen cin riba, wajen rashin arziki, wajen rashin kaza, kowa ɗarɗar ike rayuwa ba jin daɗi. Ka tambayi Nasara, ka tambayi abubuwan da ake yi. Mu ma zo nan ƙasar ka gani, kafin zuwan addinin Musulunci haukan da ake yi. Mushe ba shine abincin mushe. Shi a hankali, karan kan hankali, Mushi abinci ne? Allazi mata hatafa an fihi, shi ya mutu abinci ne? Na gaya muku wani dan uwa nan sai yana da kaji, sai suka kafin su mutu sai ya yanka. In ya ga tana talau talau sai ya yanka. Suna wani dan tari, shi ma sai fara tarin. Kai shi kai shi, saboda yana cin mushi.
To ai malam, ba su ƙarasa mutuwa ba.
Ko sun karasa mutuwa, ko sun karasa mutuwa.
A abin da nake nufi, tun da talau talau.
To talau talau ya yanka, ai ba shaka ya ci mushe ba, amma dai yana cin abin da gashi nan sun mutu, in ya ba su mutuwa za su yi. Al'adarsa kenan, shi ma sai fara tarin. Ba maganar yankan ya yi ko bai ba, ko mushe ko ba mushe ba, a'a, yana kai kansa haɗarin
Ba su da lafiya.
ba su da lafiya. Wannan a rayuwa haka yake. Sannan ga shan giya, ga caca, ga rashin arziki, ga ƙwace, duk a wannan duniya, a wannan juhun ake. Kuma ga ka'ida muka faɗa, kowa ya miƙe ya zama azzalimi dan kada azzalunce ka. Saboda to kai ka zama azzalimi, ni azzalimi, kowa azzalimi, kowa azzalimi ne. A sai da ɗa kuma a mai da shi bawa. Wa man lam yazud an haudihi bi silahihi yuhaddam wa man la yazlimu an-nasa yuzlami. Ka'ida su ce wannan. To wannan rayuwa ya za a yi ta? Ga tsarfa yake gaya maka, shi ba mutuwa yake tsoro ba, ba takaicinsa mutuwa ba, a'a, a zo yau shan giyan nan a sahaba ana zuba ta, ana tana kumfa baki, mata ta kula bin ma'i tuzbadi, da an ƙara mata wata ƙara kumfa cu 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 cu, a ce baya nan ana shan wannan giyar, shi ne bakin cinsa da rayuwa. To bai amfanin wayannan mutanen? Wannan yanka wannan, gobe wancan ya wancan wancan, gobe wannan ya ƙona wannan, rayuwa ta dabbobi. Saboda haka musulunci shine haske. Mata sai a saki mace 100 a zauna da ita kuma. Sannan ba limit, kamar da na gaya mana, mace 100, ina za ka yi mace 100? Ina za a kai mata guda 100? Akwai sarakunan da irin ka dubu sarakunan nan ka ce tsayar nan da sarakunan China, ka tadda sarki da mace 3,000, 30,000. To mace 30,000 ina zai kai ta? Haɗamamman banza, ina zai kai ta? Duk ba rayuwa kenan. Musulunci zo gyara, ya gyara mutane, ya saita mutane, ya ɗora mutane akan doka da oda. Ya yi hukuma, in an cuce ka ka kai ƙara, sannan kai kaza, ga doka, ɓarawo a yanke hannu, wanda yi wannan, sannan kowa ya hau kan siddi, aka daidaita, aka zauna daidai. Allah ta'ala ya ce wala zillu wala haru, ya za a yi da inuwa da zafin rana si daidai? Inuwa ita ce inda za ka huta ka samu azzil. Alam tara ila rabbika kaifa madda zilla walau sha la ja'alahu sakinan thumma ja'alna shamsa alayhi dalilan thumma qabadnahu ilaina qabdan yasiran. Muka ce yana cikin abin mamakin duniya ma inuwa. Daga ina take? Oho, a jikinka take, wallahu alamu. In ka tafi tabi kan ka tsaya ta tsaya, in ta sako ta biyo, a ta biyo nan, tana tafiya tana tafiya, gobe ma haka. Ina take tafiya, ina take zuwa? Idan kana haƙa mutum, kana haƙa inuwa, ba ka haƙa inuwa, ba a kama inuwa, ba a ajiye inuwa, ba ta da kala inuwa, a ina take? Oho. Amma ga ta nan ta lizamci ɗan adam, tana tare da shi. Kuma a duniya ta fi komai sauƙi, jikin bishiya inuwa, jikin garu inuwa, a ranar abin nan inuwa, jikin dutse inuwa, gidajen mu inuwa. Amma a lahira ta fi komai wahala. Sab'atu yazulluhumullahu yawmal qiyamati yawma la zilla illa zilluhu. Ranar da ba inuwa sai inuwar Allah, shine ranar tashin alkiyama. Kowa yana rana. Allah ta'ala ya ce walal harur, ba zai yi ba wato ainihin da inuwa da zafin rana. Wa ma yastawil ahya walal amwat, da matacce da marayaye ba za su yi daidai ba. Matacce shine kafiri, mene da shine musulmi. Kai ba kafiri ba, ko mu a musulmin wanda ba ruwansa da addini matacce ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hadisin Tirmidhi sahihi, mai karanta alqur'ani ko muminin da baya karanta alqur'ani kamar gida ne rushashe, ba ban daki, sauran ya fada, ba a shiga kaza, ga juji, mutane suna ƙetara suna kashi. Haka zuciyar mutum musulmi take wanda ba ruwansa da alqur'ani, kalbaitul kharib. Sannan malamai kuma suka yi ta'abiri, Ga mutum shi kansa musulmi ne, amma ba ruwansa da neman ilimi. Suka ce aljahiluna mauta qabla mautihim, duk jahili matacce ne kafin ya mutu. Wal alimuna ahya'u in matu, ahya'u wa in hum matu, su malamai su ne rayayyu ko da sun mutu, ko sun mutu su ne rayayyu. Bambanci tsakanin matacce da rayayye ba zai lissafu ba. Duk wanda aka ce ya mutu, to ban da rami ba inda za kamata a kai shi. In ma ba ku kai shi ba, zai kai kansa, dan zai koro ku daga wurin. To Allah ta'ala yana nuna mana dai bambancin daraja addini. Wannan a nan ka ɗau al'ama, albasiru shi ne musulmi, nan kuma annur shi ne wato haske, zillu shi ne musulunci har yau, al'ahaya'u su ne musulmi rayayyu waɗanda suke son addini, suke kan addini, suke kan layin addinin. Allah ta'ala ya ce inna Allah yusmi'u man yasha, Allah shi yake ji da wanda ya ga dama. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai ba ka ji da wanda suke mutu in sun mutu a kaburburan su. Anan ne sabanin malamai ya taso, wai matacce yana ji? Idan Allah ya ɗau ajalin mutum, ya ɗauki ransa, to yana ji ko baya ji? Wasu ka ce yana ji, wasu ka ce baya ji. Musamman sufaye su sun fa ɗauka yana ji saboda wasu dalilai irin nasu da wasu dokoki da suka ɗora hankalinsa a kansa. Amma dai malaman musulunci sun kasu kashi biyu: masu yadda yana ji da wanda baya ji. Wanda suka ce yana ji, matacce in ya mutu yana ji, suka ce muna da dalilai mu ma da suke nuna cewa yana ji. Me dalilanku? Suka ce yawwa, ɗaya daga cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya binne arna mushrikai a yaƙin Badar. Wajen mutum 19 aka jefa a cikin wannan kalibu Badarin. Ya kama ɗaya, shi Safwan babban shakiyin bin Umayya, mai ruwa ya ce da kai taƙatta'at ausaluhu, ya cika silkensa, jijiyoyinsa sun tsinke saboda an kace-kace da shi. Haka aka ja shi kirararara aka tura ciki. Bayan an tura ciki, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da su, yanzu kai wane da wane, ya kira sunansu, kun samu abin da nake faɗa muku gaskiya ne? Mu alƙawarin da Allah ya mana ya cika, gashi mun ga bayan ku. Ku kuma yanda ce da ku akwai lahira, akwai mala'iku, akwai kaza, yanzu kun samu abin da Allah yake faɗa da ni nake faɗa gaskiya ne, kun ga dili yanzu. Umar ɗan Khattab, Allah ƙara masa yadda, ya ce haba ma'aikin Allah, ya za su ji wannan magana wa jifu sun zama mushe? Ma'aikin Allah ce wallahi ku da kuke nan ba ku fi su ji ba, ku da kuke tare da ni nan ba ku fi su ji ba. An sawa ne ba za su iya ba dan sun mutu. Biyu, ya tabbata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce karya ƙashin matacce kamar karya ƙashin mai rai ne. Shi sa wanka ake a hankali, idan ya karere ko gurgu ne shi a ce sai an tankwara shi barararas yadda zai miƙe, ko sai an ja shi baya ce kut, daidai yake da ka karya mai rai. A yi masa kabarinsa yadda ya kama, baya tashi a diddike yake, a diddiken za ku yi masa kabari. Kababun sun lankwashe sun harɗe, a haka za a yi masa kabari. Kada a ce ta ƙarfi sai an bankara mutum, an taka shi, an karya shi. In lokacin ɗari ne, kuma da ruwan ɗumi. In lokacin sanyi ne, da gumi, a yi da na sanyi. In kuma a rayuwarsa gaba ɗaya baya ta'amuli da ruwan sanyi, to kuma da na ɗumi. In baya ta'amuli da ruwan ɗumi sai ruwan sanyi, to kowane yanayi ne a yi da ruwan sanyi, kamar dai yana da rai. Suka ce wannan dalili ne da yana ji, da yana ji. Da haka lallai matacce in ana maganganu ko ana nabu yana ji. A gurguje, wayanda suka ce baya ji suka ce ga aya nan, irin su ba Nasiruddin Albani, wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai ba za ka ji da wayanda suke cikin kabarruka ba, zai yi ba, matacce baya ji. Dalilin mu na biyu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi sahihi, ya ce idan an kai mutum kabarinsa, wata walla anhu ashabuhu, dama abu uku su kai mutum kabarinsa.
Manzan Allah ya ce da dukiyarka da 'yan uwanka da aikinka su suke binka. Biyu su dawo, ɗaya zauna. Jama'a da kai ka dama za su dawo, sannunku sannunku, kowa ya dawo ya waje ya baje ya baka. Ɗan dukiyar da aka sa maka ɗan likafani, bayan kwana kaza ya bi ƙasa shi ma. Me zai zauna? Aikinka da halinka shi zai zauna a wannan kabarin. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisin Muslim, idan aka saka mutum a cikin kabari, wata walla anhu ashabuhu, ashabuhu abokansa da suka kawo shi sun juya, la yasma a qar'a alihim, yana jin ƙarar takalminsu kakarab kakakab kakakab za su koma. Sai ce, ah, ashe kaga da baya ji, yanzu ne yake ji. Da baya ji, yanzu ne yake ji. Sai aka tambaye su, to waccan magana da ma'aikin Allah yayi, ya ce wane da wane kun samu abin da Allah ya faɗa gaskiya ne? Yanzu ka ce, a ai wannan khususiyar ma'aikin Allah ce, ba kowa ne zai magana su ji ba. Sai aka kuma da aka ce, to ai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi sahihi na Bukhari, in aka ɗauko gawa za ku kai da nan, ina za ku kai ni, kai kai da kaza, ko ajiye ni, in gawar arziki ce maza maza ku kai ni. Baya ji, ya zai wannan maganar? Baya ji, ya zai wannan magana? To an yi littattafai dai, an kai an kawo, an kawo ra'ayika iri-iri na a nuna maka batacce yana ji a gurin masu yadda da ji. Shi sa su a gurin wa'yansu ma komai aka sai ka zo ka bashi labari har abin da aka yi a gidansa. To yau an fara gadon ka, kuma an ba wa na takalmin nan da kake ɓoyewa, an ba wa na kuɗin nan, gidan nan na guri kaza ma, amma ni na roƙi su ba sun hana ni. Alhaji, sai Allah kai mu gobe na dawo.
Je kabari ya faɗi.
Eh, je kabar ya gaya masa. Sun yarda wasu. Sun yarda da tasarrufati na amwat, yawon matattu. Suna da mahaɗa, suna da guri, suna da inda suke sauka, suna da irin wurin yanayinsu, suna da samina a tsakaninsu, suna samina. Har ma suna sallah, suna jam'i, suna juma'a, suna idi. Wallahu a'lamu ta'ala, wallahu ta'ala a'lamu bi muradihi.
Zalika.
To ba za mu ƙarasa wannan ba dai.
To ai malam, aiki ba ya yanke ba an mutu.
Allah ka kyauta. To da haka lallai Allah ta'ala ala ya halin kar ka damu ko ana ji ko ba a ji, kai dai ka mutu dan ba za ka dawo ba. In kana ji ba da ba za ta maka amfani ba. Me zai ma amfani? Aikin da za ka je ka tara a wannan guri. Shirya kawai, gyara, sake ɗamara. Ga watan gwagwarmaya, da ba watan azumi. Da rana ana gwagwarmaya, ba a ci ba a sha, ana ƙoƙari da rayuwa, ba ci ba sha, an tsaye da sha'awa, an tsaye da waye, an tsaya dayin daka. Ibn Rajab ya ce kuma garari da daddare, tsayawa da daddare sallah kuma. Kar kai wasa da wannan wata. Inda kaga da ranan nan ka hana ci ka hana sha, da daddare yi ƙoƙari ka hana idan ka bacci. Watan Alqur'ani ne, watan sa ne, inji Ibn Rajab. Wanda duk ya ɗau nau'i guda biyu shi ma to azumi ɗaya yake yi. In kai azumin rana baka sha ruwa ba, baka ci abinci ba, ka kyauta iyali, ka kauce wa iyali, ba ka kaza ba ka kaza, azumi yayi. Ina ɗayan yake? Ka ban na dare. Me a daren? Gwagwarmayar da kai da rana ita za ka yi ta da daddare. Duk inda biyu ta yi idan ka biyu. Ai ta babatawa. A karanta Alƙur'ani a sallah, a karanta shi a haka, a karanta shi a kwance, a miƙe, a wane ne, har lokaci ya yi a sake kira, a kuma ɗora azumin. Ayyaman ne ma'adudat, yan kwanuka ne ababen kirgawa, kwana 30. Yau muka fara shi, gashi mun kai shi 13. In Allah kai mu je mun raba shi gida biyu. Da wani sati ya da rana ita yau 20, sai mai rage? Sai zancen sallah. Wanda ya samu ya samu, wanda bai samu bai samu ba. Ba kuma wanda yake yi asara irin wanda aka tsare masa ibada a wannan wata. Har muka karanta hadisin mu na cikin Al'adab al-Mufrad, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wanda yake yayi asara kuma Allah ya ƙara. Malaka ce ne amun, ice amun, ice waye shi?
Wanda Ramalana ya zo shige har ya fita bai yi abin da Allah zai magafara ba. Fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Allah ka tsare mu. To sai Allah ta'ala sai ya ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhiran. Mun aiko ka mai albishara, mai gargaɗi ga mutane. Albishir ga wanda ya ba Allah, ga inda zai koma. Mai gargaɗi ga wuta, in ka sauka daga kan layi ga inda za ka. Shi sa ba ɗan gata irin musulmi. An gaya maka fari, an gaya ma baki, ba abin da aka ɓoye maka. Ka ba Allah, ga gurin zama. Ka kauce, ga gurin zama. To wani irin gata za baka biye da wannan? Ai lahira, ni mamaki na da lahira, abin ban tsoro na da lahira, ba wanda ya je dawo. To in an ji an dama, me za a ga Mamman da wannan? Kuma wa man asdaqu minallahi qilan wa man asdaqu minallahi hadithan. Waye ba Allah gaskiyar zance da ya gaya maka ga abin da za a yi? In dan uwanka ne dama sai shara ma ƙarya. Ai da naje da muka yi kokawa da su, na ɗauki mala'ika ɗaya na damfara shi da kaga na dawo a guje. A ina, ai da naje na zazzare musu ido ma ko kusa ne ba su ƙara so ba, shi da kaga na dawo. To amma ga Allah ta'ala da baya zance sai zance na gaskiya, yana gaya maka ba abin da za a yi tun daga haihuwarka, tun daga cikinka, har tashin alkiyama, har shigarka aljanna, ga abin da Allah yake ta'ala yake gaya maka za a yi. To Allah ta'ala sai ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Babu wata al'umma face mai gargaɗi ya riga ya zaga ta ciki. ولقد بعثنا في كل قرية نذيرا أو ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت ومنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. Ƙarshe suka ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim la yab'athu Allahu man yamut. Allah ba zai tashi wanda ya mutu ba. Daka babu wata al'umma face mai gargaɗi ya zo mata. To mu ga mina mai gargaɗin nan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga alqur'ani nan ya ban mana, komai yana ciki, labarin na baya da labarin na ciki da labarin abin da za a yi gobe. Kuma kamar da muka faɗa ran nan, in dai alqur'ani bai ma wa'azi ba, to ba abin da zai ma wa'azi. Dama su biyu ne baka wanda muka da shi da mutuwa. Mutuwa dai ba ta yi wa'azi ba. Kuna tare da mutum ya faɗi ya bingire ya mutu, ka mutu an iyayenka tun kana yaro a tsimma ke faɗan mutuwa ka girma, an mace a gabanka har ma kai rashin tsaffinka, amma baka shaida taka na zuwa ba. Ka binne ɗanka, ka binne mahaifinka, ka binne matarka, ka binne amininka, ka binne wane ne, binne binne, ga makabartu, ga komai, amma zuciya ba yaƙini. To me za a ce ma kuma? Ga alƙur'ani kullum kaza kaza kaza, aya 10 sai an tafi lahira, aya kaza sai an tafi lahira, sai an tafi Allah. To me zai gaya maka kuma me za a gaya ba wanda ya fi wannan? Allah ka ba mu ikon ɗauka, ka ba mu kunnen ji, ka ba mu zuciyar fahimta, kuma ka ba mu aiki da abin da muke karantawa. Sai Allah ce wa in yukadzibuka.
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
Allah ce wa in yukadzibuka, idan sun ƙaryata ka, faqad kazzaba alladhina min qablihim, wa'anda suke kafin su sun ƙaryata manzanninsu. Kazzabar qablan qawmu nuhin wa fir'auna, ga sunan da mutanen fir'auna da adawa da samudawa wa ashabar rasi wa qurunan baina zalika kathiran, da wasu tsare kuma daban da Allah ba da ya san su, banda Allah ba da ya san su. Dama sai fara maka ice da kai wato ainihin walaqad atayna Musa alkitaba wa ja'alna ma'ahu akahu Haruna wazira fa qulna dhahaba ila alqawmi alladhina kadzabu bi ayatina fa dammarnahum tadmira. Muka halakar da fir'auna da shi da mutanansa. Duk an gama wa'annan, wa adan wa samuda wa ashabar rasi wa qurunan baina zalika kathiran wa qauma nuhin lamma kadzabu rusula aghraqnahum wa ja'alnahum lin-nasi aya wa atana lizalimina azaban aliman. Ba irin mutanen da Allah bai gaya maka ba, ga yanda yi da su. Ya faɗa sun faɗa, Allah ya sa doka sun karya ta.
To yaya labari ya ƙare musu? Allah ta'ala labari wato ainihin zai musu barna babba. Sai ya ce wa in yukadzibuka, ba abu mai ciwo a ƙaryata ka. Ko yanzu kai mutumin kirki ne, kana saba da magana ta gaskiya, mutum sai dan Allah fa, to ni zan gama mana banza ne? A'a, saboda Allah fa, ni na san zancen ka, ni nake gaya ma zancen nan, to ni ban ɗauka ba, sai ka ji ranka ya ɓaci. Bare manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya muku gaskiya, yana karanta muku alqur'ani, amma ana ƙaryata shi, dole rai ya ɓaci, dole ya ji bai ji daɗi ba. To kafin ka an ƙaryata annabawa, su ma sun yi haƙuri. Fa sabaru alama kudzibu wa udhu ta tahum nasruna wala mubaddila li kalimatin lahi wa laqad ja'aka min naba'il mursalina. Labarin manzanni ya zo maka, ga yanda aka yi da su. Sun zo musu bil bayyinati, da hujjoji, wa biz zuburi, wato ainihin da littattafai, wal kitabu, da littafi almunir mai haske, da shiriya da komai abin da ka riga ka sani sun zo da shi, amma an sa kafa an shure, ba yadda ba. To dan wayannan sun ƙaryata ka, to kar ka damu, ka daina takura kanka kana jin ainihin ba zai yi ba. Saboda kamar da muka ce, ba abu mafi ciwo ga gaskiya kana gaya mutum amma yana daɗa fanɗarewa. Idan mutum ba shi da hankali ko yaro ne, kana gaya masa magana bai ɗauka ba, wannan da sauƙi. Amma wanda ya mallaki hankalinsa, ya san abun, ya san amfanin abun, amma a ce kullum sai an nuna masa abu, bari wannan, yi wannan, bari wannan, to ya fi ciwo. To amma duk da ciwon ba kanka faro ba, mu ma masu wa'azi muke cewa mu ɗau wannan haƙurin. Dole kana wa'azi sai ka yi haƙuri. Ai ba a kamun nonsense, ba a kamun magana kaza, ba a tambayar ka, ba a kaza. In ka zauna sai tashin hankali, sai dai a kewaye ka, kai kake isa ka yi, kana wani harare harare, ana wani ciccika, kana wani batsewa. Wanda in an zazzage ka, duk karatun naka da ka karanta, karatun wasu ka karanta, kai dai baya ma wayi. To na me na raini, na me na ciccikar, ana wani batsewa, ana wani magana ɗai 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 ɗai. Ka rantse da Allah sabo shari'a ka aiko masa da ita. Kuma Allah da ikonsa ma a hakan sai ka ji idan yana magana ba na lahanuhu almastur, in ji Hariri. Wallahi tallahi daga hammatarsa yake ana jin wari. Ilimin da karatun da yake takama da funkasan da yake yi, wallahi idan ya fara sai ka ji ashe fankan fayau ne, faɗin ruwa ba zurfi, huhun ma'ahu ne. Amma an sa alkyabba, an sa abin nan, an sha ana harare harare, ana na zazara ido ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Wallahi tallahi kowa uwa ba ta haife shi, uwa ta haifa. Allah ka sauka. Allah ya ce da littafi mai haske, thumma akhadhtu alladhina kafaru, sannan na danƙi arna. Allah ce na kama su. Fa kaifa kana nakir, yaya musun da ne musu, yaya ƙarshen lamarinsu ya kasance? Na ce i, sun ce a'a. Wa gari ya waya, yau suna ina? Suna wuta. Allah ka tsare mu. Allah ta'ala sai ce alam tara.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Allah ta'ala ce alam tara, baka gani yanzu duba na haƙiƙa, duba na zuci, ba duba na kallo da ida ba. Anna Allah anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa daga sama, fa akhrajna bi samaratin mukhtalifan alwanuha, muka fitar da 'ya'yan itatuwa daban-daban, nau'i iri daban-daban. Wa min aljibali, daga cikin duwar watsu, jidadun, akwai masu hanyoyi, bidun, wasu duwatsun farare, humurun, wasu duwatsun kuma wato ainihin jajaye, muktalifun alwanuha, ita ma launin ta kala kala, wa garabi busud, da wanda suke baƙaƙe irin wani gari gari, wani ƙasa ƙasa, haka za ka ga duwatsun wani akan wani, wani mulmulalle, wani ya ɓangare, wani ya tsage. Wa minan nasi, haka ma a mutane, inda waɗannan duwatsun suke daban-daban, mutane ma daban-daban suke, wani fari, wani baƙi, wani baƙin ma kuma baƙaƙen ma iri-iri. Yanzu ka duba baƙaƙen Australia, ga su baƙaƙe ne amma da ƙaton hanci. Ka dubi tsaunin wannan duniyar kaga amma an samu baƙi, don Australia ba garin Turawa ba ne, garin baƙaƙe ne suka kore su.
Sun kashe su dai malam.
Ta kore su can jeji. Sannan ka duba jikin Red India a India, Amurka, su an kora su jeji, su ba Indian ba ne, su wai Red India. Ka dubi Turawa, ka dubi Larabawa, ka dubi kama baƙaƙe jinsi jinsi, mu ma a nama baƙaƙen, wani gasansa dunkulalle, wani gasansa bazar, wani gasansa kaza, wani kuma kaga baƙin ma kamar an damɓara masa. Yanzu mutanen kudancin Sudan ɗin inda ka san an shafa baƙin tukunya, ga kafirci ga baƙi. Kaga idan wata kafararan nan kamar garwashin wuta, jajajir, ga baki kamar an goga mata bakin tukunya.
Ga wushirya.
Allah ka kiyaye. Ga leɓe kamar faranti.
Ga wushirya a ƙasa ƙasa.
Allah ka sauka azurga. Allah ta'ala ya ce wa minan nasu, daga mutane, wadda wabu da dabbobi, wal an'ami, da dabbobin ni'ima na gida su ma, muktalifun alwanuhu kazalika, iri iri ne. Kaga wata akuyar ja, wata fara, wata yar gajeriya da kusa, wa yar ƙasa, wata kuma doguwa, kaga raƙumi mai tozo biyu, kaga iri iri, su ma dabbobin kala kala. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, ba fa mai jin tsoron Allah a duniya sai malami. Sabanin mu Hausa muka ɗauka kuma duk inda ka kangarare sai a ce malami ne. Akwai wata kalma ba na son faɗarta, wani ne yake faɗarta, amma ga azumi, amma ba na son faɗarta, amma ba daɗi dai. Ice duk inda kake son ka ga babban kaza, babban shaki, malami ne. To haka ne? Ba haka ba ne. Inna Allah azizun ghafur, Ubangiji mabuwayi ne, gafur mai yawan gafara. Allah ya ce alam tara, baka gani, anna Allah anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa wato ainihin daga sama, fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha, muka fitar da 'ya'yan itatuwa iri daban-daban. Ruwan ne amma aka yi ruwan ayaba daban, ruwan abarba daban, ruwan kankana daban, aka yi ruwan kwartowa, aka yi ruwan maɗaci, aka yi wannan ya kore ganye, wancan ya yalo, wancan ya ja, fulawa ta fito, duk ruwa guda ɗaya ne. Kuma mawzunan makayunan, duk inda ka gan shi a aune yake aka kawo shi, har tashin alkiyama a aune yake. Allah ta'ala ya ce wa minal jibali, ga duwatsu kuma dama, wal jibali arsaha, da su ya kafe ƙasa, wa alqafil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Allah da i ƙasa yawo take yi, sai da ya ka duwatsu ya kafe su. Wa rawasiya shamikatin, manyan duwatsu irin su Kilimanjaro, dutsen da ya fi ko ina tsawo a Afirka, ko a Kenya yake ne ko a Uganda?
A kan boda yake tsakanin Tanzania da Kenya.
Da Kenya, Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Shi kuma wanda ya fi kowanne tsauni tsawo irin Afghanistan ko?
Everest, Mount Everest.
Ya fi kowanne tsawo. To duk dai turaku ne da Allah ya sa su a ƙasa, sannan kuma ya sa arziki a ƙarƙashinsu. Wannan dutse a fasa a ga ruwa, wancan dutse a fasa a ga mai, wancan dutse a fasa a ga gwalagwalai, wancan dutsen a fasa a ga kaza. Duk kusan da wuya ka tadda wani dutse ba shi da abin da yake ƙarƙashinsa na abin da Allah ya ajiye. Ka dubi tsaunuka a Maka, ka dubi duwatsu na Maka, ko da yanzu da ana dandake su, yana da cin alamar tashin alkiyama a waye gari ba duwatsu a Makka.
Jabal Umar, ka dubi girmansa, amma ka dubi yau duk an dandake shi, an hau kansa. Wancan dutse babu, wancan dutse an yanka, wancan an fasa shi ta ciki ana shiga, wannan an kau da shi, wannan an yagi ta nan, an kankare ta nan, wannan an ebe shi an mutsaka an yi gidaje, wani an hau kansa tsoro ruwa an yi, wani wane ne. Duk alama ce ta tashin alkiyama. Ya taɗawalu na fil bunyani. Sannan Allah ta'ala ya ce farare, wasu duwatsun, wasu jajaye. Yanzu kamar mu nan, ai kaga duwatsun kamar ka ce Birnin Kudu, ai kaga ma jajaye ne, jajaye da nan kurkusa. Amma kalli na Rano, za ga su baƙaƙe ne ƙirin murmulallu. Allah ta'ala ce wa minan nasu, haka mutane su ma suke. Wa min ayati an khalaqakum min turabin a waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, sabanin harshen ku da sabanin kamanninku, shi ba aya ce mai zaman kanta. Kowa da kamarsa, kowa da yaransa. Kuma in wani yana yaran, wallahi ba ka ji. Ko mun ce yare ba shi da asali. Duk wani linguistics ya kasa samu asalin yare. A shekara ta alif dubu kaza kafin Annabi Isa aka fara magana da Hausa, a zance zai maka kawai. Sannan babban abu na biyu, yaya yare yake oho, daga ina yake fitowa a jikin mutum oho, sai da ce da kai akwai zamzama, akwai wane ne da iska in suka haɗu da wane ne haɗu sai kaza zai ba da sauti kaza, illa iyaka. Na uku, duk ci gaban da aka yi a yanzu a duniya an kasa ƙirƙiro yare guda ɗaya sabo. Sanda aka yi Majalisar Ɗinkin Duniya 1945, aka ce to yanzu an gama yaƙin duniya na biyu, za a yi 3R, reconciliation, reconstruction and menene rehabilitation, 3R. A zo a samo wani yare a markaɗa shi a ƙirƙiro shi, shi ba Faransanci ba, ba Turanci ba, ba Larabci ba, ba yaren China ba, Indiyanci ba, yare ne na duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ringa amfani da shi a ofis na kowa da kowa, kuma kowa ya shigo ciki. Aka ce to ba dalla a zauna a yi wannan tunanin, har yau har magajin gobe an kasa. Yana daga cikin ikon Allah yare. Kuma a ƙasar nan muka sha bayani tsakanin wannan dutse da wannan dutse suna magana da wannan ma wannan baya ji, wannan ma baya jin wannan. Kana zaune sai a cinikinka. Haka Allah kuma yi. Ko ba wanda za a ce ya wayi gari duk wani yare na duniya na ya iya shi. Wanda ya iya yare 10 ma nuna shi za a ringa yi. Ai ba dama, Allah ma basira, yare 10 yake ji. Kuma yawan yawan yaren ma dai za ga guda biyu kwarance ko guda ɗaya, don ragowar na yau da gobe ne kawai. Amma ai yana jin yare guda 10, ai ba dama, ai ba dama. Wannan duk ayoyin Allah ne ta'ala da kaɗai takarsa, shi shi kaɗai wanda ke tabbatar da cewa wato ainihin babu kowa a cikinsa. A'a, to ai tsaya za mu yi anan, alam tara za mu sake dawa anna Allah anzala minas sama'i ma'an, sai gobe idan Allah ya kai mu ba dan kanta za mu dawo. A tsokacin mu na azumi, jawabai da suka shige a baya duk mun yi su. A yau za mu tashi kan matafiyi. A matafiya guda biyu ne, guda biyu ne matafiya, ba za ka samu na uku ba. Wannan tafiya ta kama shi zuwa da Magaran, zai je Kaduna, zai je wato Sokoto, ta kama shi tafiya zuwa Abuja, ko ma zai bar ƙasar, sai kama hanya zai tafiya. Wannan matafiyi ne. Akwai wanda kuma sana'arsa ce tafiyar, direba ne na mota, direba ne na jirgin ruwa, jirgin sama, jirgin ina ne, shi al'ada shi kuma tafiye-tafiye, sana'arsa kenan, rayuwarsa ma a tafiye-tafiye take. To ba da shi muke ba, wannan muna magana da matafiyi na farko ne. Shi wannan ba zai sha azumi ba, domin in kace zai sha azumi yaushe zai rama shi? A sanda kace irama sannan ma tafiya zai yi. Saboda haka shi daurewa zai yi na azuminsa. To wayanda suke matafiya su kuma su uku ne. Farko akwai matafiyan da azumi ya nemi su wahala, yana tafiya amma idan ya je a jigace zai je. Da yawa yawa abubuwan farilla ma ba a iya kai su, tashi kai sallah sai kasa yi.
Dan Allah ku bar ni huta, dan Allah ku bar ni huta. To in dai ka ai mun zo garin, za mu je ofis ka, za mu je a ba mu ta, ni ba zan iya zuwa ba, ina nan mota. Wannan ya sha azumi. Wannan kata gangan shari'a tana neman sa da ya sha azumi. Wanda yake gagau gagau, ba wani abu, ba ma ka ganewa tsakanin azuminsa da tafiyarsa, wannan ya ga dama isha, ya ga dama ya bari. Akwai wanda kuma matafiyi ne, in ya azumi ma halaka zai yi, kafin a je ya suma. A ina za a je? Za a je wato ainihin a Maiduguri. To bismillah, sai aka ɗora su a bayan shorudo. Ga ranar nan ana kwanɗawa, suna bayan shorudo, tafiya ake da su, ga gosulo an tsaya get get, da an je nan a tsaya a buɗe a sauke, a ce a sauke kaya ku saku, kafin a gama ya suma. A wannan wajibi ne in ya san haka yake rayuwarsa kuma haka yake, haramun ne ya azumi, haramun ne ya azumi. Don haka matafiyi na yau da gobe wannan azuminsa yana nan a kansa, dama aikinsa kenan, sana'arsa kenan. Amma da tafiya ta faɗo masa, to shi kenan. To tafiyan nan, kafin mu zo hukuncin wa'annan mutanen a kitabu da sunna, dan Allah ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Kafin mu zo hukunce hukuncen su, yaushe ne ake fara tafiya? Kuma idan mai tafiya zai tafiya zai sha azumi, ina zai fara? Malamai sun yi maganganu da yawa. Wasu ka ce idan za ka yi tafiya to bai halarta ka sha azumi ba sai rana ta take. Za mu tafi daga nan zuwa Kaduna, sai alama sai mun je kamar daga nan mun shige kwanan ɗan gora, rana ta ɗaga, to sai fara cin abinci. Wannan faɗar wasu malaman ne. Wasu malaman suka ce a ai idan za mu fara azumi ko muna azumi za mu yi tafiya, to ba za mu fara cin abinci ba sai mun ba wa gonakin garinmu baya. Daga nan mun hau tafiya muna zuwa Kura, mun ba Kura, a nan sai mu fara cin abinci. Wasu malaman suka ce a'a, daga sanda muka ce za mu yi tafiya gobe za mu je Kaduna, dama da daddare mun sa an dafa mana shayi, an mana doya da kwai, an haɗa da kaza, mu tsaya mu waki yawwa, mu ci abinci, mu ci mu sha, sannan mu kama hanya mu tafi. Kowanne ka ɗauka yayi, domin dukkaninsu ijtihadi ne, wato maganganu ne na malamai da suke tattauna, wani yana ganin kaza, wani yana ganin kaza, wani yana ganin kaza, wani yana ganin kaza. Yau mun ja lokaci da yawa, a gobe in Allah ya kai mu a kansa za mu dawo waɗannan matafiyan guda uku, kowanne mu ji dalilin kitabu da sunna a nasa, dalilin aka ce zai sha azumi, da wanda aka ce kada ya azumin in yayi zai halaka, da wanda kuma aka ce garma garma in ya ga dama yayi, in ya ga dama ya bari. Wallahu a'lam. Allah sai ya kai mu gobe da izinin sa. Allah Ubangiji ka garba mana, Allah Ubangiji ka ba mu ikon ganin goban. Abinda muke faɗa dai na aiki, Allah ka ba mu ikon aikata shi, wanda muke faɗa na kuskure Allah ka ba mu ikon kauce masa. Allah ka haɗa kan musulmi, Allah ka ji kan magabatan mu, Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu ikon aiki da zaka yi da shi a wannan watan. Allah ka karɓa mana. An yi abubuwa masu sadaka da kyauta duk sun yi, Ubangiji Allah ka karɓa, Allah ka karɓa. Inda aka fidda allura Allah ka bi da dutsen Uhud gurin, Allah ka ƙara lafiya, Allah ƙara mana lafiya da zama lafiya. Wannan ƙasa Allah ka tallafe ta, shugabanninmu Ubangiji Allah ka ɗora su akan daidai, yaranmu da samarinmu Allah ka shirya mana su, Allah ka gyara mana su, Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. Dai da abu ya kai da lalacewa Ubangiji Allah ka gyara shi, Allah ka gyara shi, Allah ka shiga lamarin, Allah ka shiga lamarin gaba ɗaya. Allah kar ka mai da ƙasan nan fagen daga, Allah kar ka mai da ta fagen daga. Allah ka laddafa mana, Allah ka hore mana, ka hore mana ibada da rana, ka hore mana ibada da daddare. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.